Nasara Allah riga ya ba mai girma Sardaunan Kano. A rungumi kaddara, a zo a bi a haɗa kai, a yi siyasa cikin daraja da mutunci. Wannan abin da ake yi sai na yi takaici a iya shekaru irin naku da kuma gogewa irin taku da yadda kuka taso a gida mai daraja, gidan mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, da yadda kuke da kusanci da mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, sai kuka yi sake wani ɗan kasuwar tsaye ya yi diran mikiya a cikin gidan nan, ya dakawo siyasar gidan wawa, ya shaƙi maƙogwaranta, ya danna numfashinta, ya sa ta a cikin rijiya gaba dubu, ya rufe kuma rijiyar. Abin da nake nufi a nan, Ibrahim Ali Amin Little ba masoyin gidan nan bane, ba shi da wata alaka da gidan nan. Asali yana ɗaya daga cikin wanda ina kasta siyasar gidan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
a gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko, kafin in ce komai, ina so ne amfani da wannan dama na gode wa al'ummar jihar Kano a madadin mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, ubanmu mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, da kafatanin shugabanni na jam'iyya da kafatanin shugabanni na gidan siyasar mai girma Sardaunan Kano. Muna gode al'ummar jihar Kano, 'yan jam'iyya na mazaɓu da al'ummar gari da suka fito kwai da kwarkwata, suka yi ɗango, suka kaɗawa 'yan takarkarinmu na jam'iyya na mazaɓu ƙuri'a, aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Waɗanda ba su samu damar zuwa ba suka yi ta addu'o'i duk domin samun nasarar wannan zaɓe. To alhamdulillahi, mun gode Allah, dukkanin nasara ta sami mai girma Sardaunan Kano, ta sami Bello Hayatu Gwarzo, ta sami mai girma Dr. Adamu Dangwani, mai girma Alhaji Abba Gobiri, mai girma Akil Sani Indaba, da dukkanin jagorori da suka yarda da jagoranci mai girma Sardaunan Kano da shugabancin jam'iyyar PDP. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga al'umma. Abin takaici da na ji kai tambaya kana cewa su ba su yarda da zaɓen mu ba ko ba a yi wannan ba. So kafin in ce wannan, na yi mamaki yadda shi mai girma Prince Mamina Bakolamido ya fito yana maganar zaɓe, an yi zaɓe, amma ya nuna damuwarsa na rashin samun nasarar wannan zaɓe da aka gudanar. Ya yi wannan program ranar Asabar a kujerar da i zauna yi wannan program, a kuma kujerar ranar Lahadi bayan an gama harkar zaɓe, kowa ya san matsayinsa, sai ga dattijo Aminu Labaran Baba ya fito ya hau wannan kujera da Mamina izo izauna, yana cewa su ma sun yi zaɓe, kuma wannan zaɓe da suka yi za su iya yin su domin tabbatar da nasararsu. Na yi takaici, na san a shekaru irin naka da gogewa irin taka, ka san me ake nufi da nasara, ka san kuma me ake nufi da gaskiya, domin ba sa buƙatar kwalliya, kuma ba sa buƙatar dirka, ba kuma sa buƙatar wani ado. Nasara Allah riga ya ba mai girma Sardaunan Kano. A rungumi kaddara, a zo a bi a haɗa kai, a yi siyasa cikin daraja da mutunci. Wannan abin da ake yi sai na yi takaici a iya shekaru irin naku da kuma gogewa irin taku da yadda kuka taso a gida mai daraja, gidan mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, da yadda kuke da kusanci da mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, sai kuka yi sake wani ɗan kasuwar tsaye ya yi diran mikiya a cikin gidan nan, ya dakawo siyasar gidan wawa, ya shaƙi maƙogwaranta, ya danna numfashinta, ya sa ta a cikin rijiya gaba dubu, ya rufe kuma rijiyar. Abin da nake nufi a nan, Ibrahim Ali Amin Little ba masoyin gidan nan bane, ba shi da wata alaka da gidan nan. Asali yana ɗaya daga cikin wanda ina kasta siyasar gidan, domin Sadiq Aminu Bashir Wali ya fito ya yi takarar gwamna. A wannan lokaci da ya fito yi takarar gwamna har muka shigo zaɓe, Little babu wani gudunmuwa da ibawa Sadiq, babu wani abu da za a ce ga Little ya yi na katabus akan wannan takara ta Sadiq. Sai gashi kun buɗe ƙofa.
Saboda hassada da take damun Little, saboda baƙin cikin da yake da Sardauna, saboda rashin ci gaban jam'iyyar PDP, saboda ba ɗan siyasa ba ne, ba gogagge ba ne, ba harkar PDP bace a gabansa, ya fake da sarabtaka ne yana cutar da jam'iyya, yana cutar da 'yan jam'iyya.
Wai amma magana ake na cewa ku ne kuke so ku kawo ruɗani a cikin wannan gida da kuke so ku hura wuta na ganin cewa wane daidai yake, wane ba daidai yake ba.
Ai kowa ya san Sardaunan Kano ba fitinanne ba ne, kuma kowa ya san cewar mu siyasar mu addinin mu, duk abin da muke a siyasance da mu'amala muna ɗauka muna haɗa ta da addini, domin duk abin da muka yi a duniya sai mun je mun amsa shi a gaban Ubangiji Subhanahu wataala.
Kuma magana ake fa na cewa jagorancin ita PDP da kuke ƙirarin cewa ku kuke jagoranci, kun gaza haɗa kan al'ummar ita wannan jam'iyya, kun gaza janyo kowa a jiki, kuna nuna cewa ga waɗanda kuke yi ga kuma waɗanda ba kwa yi, wanda kuma suna ganin cewa haka ba shine tsarin shugabanci ba.
Amma suwa muke yi? Da Allah kar ka bari kai masu ɗora ka a keken ɓera. Suwa suke yi? Dukkanin abin nan da ake yi, kamar shi yanzu Aminu Labaran Baba da izo iya wannan magana, yana cikin esco na jam'iyya na mutum 74. Duk abin da ake a jam'iyyance da duk abubuwan da muke yi a tsari na shugabanci, babu wanda Aminu Labaran Baba baya ciki, kuma babu wani wakili na wani gida da baya ciki. Dukkan abin da ake a buɗe ake. Sardaunan Kano har shi Little ɗin da yake wannan bakar hasada da Sardaunan Kano, ba taron da Sardauna baya tura masa. Babu wani abu da muke yi a kudindine da yawunsu da amincewarsu suna nan aka yi, ba wai ba sa nan ba, ba makafi ba ne, ba kuma kurame ba ne. Sai a yanzu da Allah ya ƙara haska daraja da mutunci. Na farko ai da suka yi wannan lamban, suna takama da kuɗi, suna takama da ɗaurin gindi, suna takama da Abuja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko Sardaunan da i shekara da shekaru ike saukar da aya a kansa, wanda Little iya gani ba isa ba, wasu ma daga shugabancin wasu jam'iyyun suna ganin Sardaunan ba isa ba. Allah ya mai da Sardauna abun kwatance na alheri a cikin al'umma. Allah ya ɗauko shugabanci ya bashi jagoranci. Ai ba shine ibo kansa ba. A za a fi son muka taron nan a gaban dukkaninsu. Shi Little ai saboda hassada, saboda baƙin ciki da yake damunsa akan Sardauna, ai kin zuwa i higher table i zauna, wanda ya kamata a ce yana gaban high table an yi komai da shi, sai makale a gefe domin kawai i samu damar da zai kassara tsarin jam'iyyar PDP.
Wai magana ake na cewa a baya kafin zuwan ku cikin wannan jam'iyya, kafin zuwa ku zo karɓi wannan tsarin su yana tafiya daidai, suna tafiya da shugabancin su a daidai, zuwan ku ne yake nema ya kawo musu rabuwar kai a cikin jam'iyya.
Wani tsari? Wanne shi Little me aka yi da shi a jam'iyyar? Shi ba ɗan kasuwar tsaye ne fa, sai lokacin takara fa yake fitowa.
Amma dai shigowa kuka kwantar da su.
Sannan kuma zuwan mu me muka yi? Ai mu taimaka PDP muka yi. Mu zuwan mu ne ma al'umma suke ƙoƙarin shigowa ma suke ta shigowa cikin jam'iyyar PDP.
Ta yaya ana cewa zuwan naku gaba ɗaya al'umma sun ma fara manta da ita wannan jam'iyya?
Ga kwanan nan Masaudu El Dogo ya zo, ga 'yan majalisun tarayya nan suna ƙoƙarin shigo ciki, ga wasu ma kai har yanzu ma a raɗe raɗi Kwankwaso iya so shigo cikin jam'iyyar PDP.
Ana magana cewa kuna ƙirjinku yana bugawa, akwai wanda ake ganin kamar za su shigo, kuna sa ran, kuna ji a ranku cewa kamar in sun shigo za su yi muku.
Kuma abin takaici, kamar suwa?
A manya ana magana a cikin ƙasar nan.
Suwaye manyan? Mu ina ƙara faɗa da yawun mai girma Sardaunan Kano, duk wanda yake so shigo jam'iyyar PDP, alhamdulillah ƙofar mu a buɗe take, muna maraba da kowa. Amma mu mutane ne rubabbu, gurɓatattu, wa'anda suke daƙiƙai a siyasa, irin su Ibrahim Al'amin Little, su ne ba ma buƙata. Ba abin da suka iya a siyasa banda hasada, ba abin da suka iya a siyasa sai neman buƙata. Ba sa zuwa gidan mutuwa, ba sa zuwa ɗaurin aure, baka san ofis ɗinsu ba, ba su da human relation, ba su da girmama ɗan adam, ba su da girmama shugabanci, ba su da girmama ikon Allah. Wannan ita ce take hallakar da Little a siyasa. Kuma ina tabbatarwa da Little da mutanen Little, in dai a haka za ku tafi a siyasa, ku da buƙata samun nasarar har abada ba za ku same ta ba, domin Allah baya son mai hasada.
Ana magana
Hasada mugun ciwo ce. A tsaya Little, ka daina maganar surftaka, ka daina bita da kulli. Ko wannan zaɓen da aka zo aka yi namu zaɓen nan, ai muna da labari kishin kishin har Abuja suka je a turo musu waɗanda suke so su zo su gudanar da zaɓe a jihar Kano. Allah ya canja abin, Allah ya ƙi yadda da cikin tsarin su. Dole dai Allah ya amsa addu'ar talakawa. Allah ya kawo waɗanda za su yi silar canja ƙasar nan da jihar Kano. Allah ya kawo Sardaunan Kano a matsayin jagora, Sardaunan Kano kuma Allah ya bashi waɗanda za su yi zaɓe na adalci.
Ina zancen ci gaba da zaɓuɓɓuka da za ku yi da waɗanda suke fitowa na mukamai da suke gudu?
In Allah ya yarda, kaga kamar ni ai ina takarar PRO a cikin wannan tsarin, kuma ban fito ko a mutu ko a rai ba. Kuma duk wanda Allah ya bawa zan bi shi, na san ba shi iyo kansa ba, Allah ne yi masa. Wannan shine abin da nake so mutane su sa a ransu. Kuma cikin yardar Allah, duk wanda yake da kowanne gida, ai ba wai 'yan gidan Sardauna ba ne suka samu shugabanci su kaɗai. Duk wani gida na siyasa ai da mutanen sun fito, wanda ai halin mutum jarinsa.
Mu halayya muke dubawa da capacity da mutuntaka mu zo mu zaɓe ka. Kuma ina kira da al'ummar jihar Kano, idan an zo zaɓe na local government by local government, a zaɓi mutane nagartattu kamar irin waɗannan mutanen da aka zaɓa, a zaɓi kuma mutane a matakin jiha. Ga mu nan mun fito, a auna mu, a ga abin da za mu iya, a ba mu dama, a ba mu amana, za mu riƙe ta in Allah da za mu iya yin mu. Amma abun kunya ne, abun kunya ne abin da Amin Labaran izo iya faɗa cewar wai a je su sun yi zaɓe za su je su kare ƙarya. Sannan kuma ina ƙara kira da waɗanda suke ganin Bello Hayatu Gwarzo ba jagora ba ne shi ma a cikin jam'iyyar PDP, suna ganin kamar wata kanwan lasa ce. Ahir wallahi, duk bazar da aka taka daga ko ina to da gudunmuwarsa gadon bayansa aka hau. Haka Dr. Yunus Adamu Dangwani da ake ganin cewar ya samu wata dama a wani guri, har yau har gobe Dr. Dangwani ya yi abin da little sai ka shekara 100 a siyasa baka je rabin rabinsa ba. Kuma da yadda Allah jagororinmu za su ci gaba da haɗa kan al'umma, za su tabbatar da jam'iyyar PDP ta yi nasara. Duk wani munafiki da wani shaƙi da wani ɗan hasada da yake Abuja yake laɓe da wanda yake jihar Kano, to ina gaya muku Sardauna warki ne daidai ƙugun kowa, kuma Sardauna baya takama da kowa sai lillahi. Allah ya taimaki jam'iyyar PDP, Allah ya taimaki Najeriya, ya ba mu haɗin kai da zaman lafiya.